Shiri akan wannan gayan sosai, kuma ina jin kamshin nasara a cikin jikina. Wannan wani irin rashin hankali, makahon ina ne kai? Kana tafiya baka kallon inda kafar kai ke takawa? Ko dai kai kurma ne?
Wai kai baki dajen ina ne? Ya za a yi kayi wa mutum laifi sannan kuma ka tsaya kana kallon sa?
Taro nake so in ji, kuma a wannan taron da kayan da na saka a jikina da abin da na hau, ba na son wani ya sake ido da su.
Ai idan manyan mata irin ki suna guri, ya kamata a samu sanyawan albarka irin na.
Tabbas masarautar ku babbar masarauta ce. Masarauta ce wanda ɗan adam kaɗai zai iya shiga ta. Tun daga nesa da na hango ku sai da na ji wani abu a cikin zuciyata. Amma saboda taurin kai irin na ce bari in zo in jarraba sa'ata.
Ka iya tsara zance tamkar wani marubucin littattafan tarihin masarauta.
Ka fita daga ido na, ka kiyaye, domin ni ba sa ka bace. In ba haka ba, duk abin da na yi maka to kai ka jawo kanka.
Wallahi ki aji wannan dogon burin naki a gefe. Kar fa ki manta a cikin ƙauyen nan ne aka haifi iyayenki, kuma har aka haife ki ke ma kika zo kike rayuwa, amma shine kike zagin shi.
Shi yasa tun farko nake ce maka ka fita a harkar yarinyar nan, ka fita a harkar ta ba domin ita babu wata rayuwa da take hangowa kanta sai ta bari. Sai ka ce tare da babanta aka tsara fulotan birni.
Wannan ai bakin ciki ne, Asabe.
Ni dai zan so a ce ki ƙara ko da mako guda ne, kafin nan jikina ya yi ƙarfi sai ki tafi.
Yau nawa ga wata ne?
Talata, Laraba, yau 27 ranka.
27? Ya haka? 27 amma ban fara ganin haraji yana giftawa ba.
Kai wani irin mara hankali. Wai me yasa samarin zamani nan kuke tunanin cewa kuɗi zai iya mallaka muku komai? To ina so ka sani, kafin ka kawo lissafin kuɗi cikin rayuwarka, ka dube ni da kyau kaga da wa kake magana.
Ni wallahi abin ma dariya yake bani. Abu sai ka ce a shirin fim. Ko dai kana so ka tabbatar min da zargin da nake yi a kanka?
Zan linka miki albashin ki sau shida idan har kika gano min a ina take, waye ubanta a cikin garin nan, sannan da suwa take fita.
Idan da 'ya'yan banki suna biya maka bukatun ka kai tsaye, to a yanzu abin ya canza. Hello, waye?
Ashe dai ina da kyau.
Kwarai kuwa, kuma sannan kina da jari. Ni dai kawai tsoro na guda ɗaya ne. Kada mu je ki haɗa mana accident akan titi, domin wannan fararen kayan da na sa ban shirya wa zuwa asibiti ba.
Abin da ya sa ka ga ban siya wannan motar ba, saboda irin wannan motocin su ba ɗin su ma wahala yake. Idan ka lura da irin motocin da nake siya, duk motar da zan siya na fi son irin motar da spare part ɗinta ba zai wahala ba.
Yau zan tuka motar aro ta ƙarshe a rayuwata, domin ko ni ma zan mallaki ta.
Ƙawaye, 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 ƙawaye.
Me nake gani haka? Kai dai ki ce min kin yi shirin kwanciya ne.
Wallahi shirin kwanciya ne. Na ga dare ya riga ya yi ne, shi yasa kawai ne shirin kwanciya.
Dare yayi. Shine kika saka wannan rigar sai ka ce wata uwar mata? Kice min dare yayi. Me aka yi? Gaskiya ke ƙaramin kai ne. Sai yanzu na ƙara tabbatarwa kanki ƙarami ne. Yanzu a wannan farkon daren har za ki kalla ki yi tunanin cewa dare yayi. Gaba ɗaya me muka yi? Ina da ina muka je? Lungu nawa muka saka? Dawa dawa muka gani a iya ranan yau? Har za ki kira gajiya ki ce wai dare yayi.
Ban gane ba. Kin manta an ce dare mahutar bawa?
Ban musa maganar ki ba. Haka yake. Amma ba a wajen ki ba, kuma ba a wajena ba.
An kayi da kyau, za ka ga da kyau, haka Allah ya ce cikin Ƙur'ani.
Me kike da shi? Nawa kika tara?
Ina kika je, ina aka nuna ki? Wa kika taɓa ba wani ajiya? Har da zaki tunanin zaki iya yin buri da sanyin jiki. Kar fa ki manta. Ni da ke burin mu ɗaya ne. Mafarkin rayuwa cikin daula mai suna Daula.
Ƙawaye, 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 Halaye, ku gyara halaye, in kun iya ƙarshen ba zai kyau ba. Ita wannan duniyar mai ado da ƙawace, wataran in ta yi maka kyau, wata rana ba za ta yi ba. Ƙawaye, ƙawaye, wata rana ku iyaye ne na wata al'umma.
Ashe dai ina da kyau.
Kwarai kuwa, kuma sannan kina da jari. Ni dai kawai tsoro na guda ɗaya ne. Kada mu je ki haɗa mana accident akan titi, domin wannan fararen kayan da na sa ban shirya ma zuwa asibiti ba.
Ah, rufa mun asiri. Ai haɗari mummunan abu ne. Kawai dai na san abu guda ɗaya zai tabbata. Account ɗin manyan maza zai girgiza.
Laura ana can birni ana ta jin daɗi. Tunda kika ji ta shiru ba amo ba labari, wallahi daɗi take.
Ke dai bari. Ai wallahi tunda kika ji Laura ta yi muɗis a ƙauyen nan a birni, to wallahi daɗi take ji. Ai dama in dai aka ci.
Ke dai bari, ai birni daɗi ne da shi.
To wata sabuwa. To Allah ya kiyaye, amma dai ko ma menene na tabbatar ba za ta dawwama a can ba. Dole ne za ta dawo ko dan halin da kakarta take ciki. Ke dai faɗi ki ƙara, ai yanda take cikin mafarkin nan kullum, to birni ko babu daɗi wallahi ina mai tabbatar miki da Laura ba za ta dawo ƙauyen nan ba.
Ai kuwa dai wallahi.
Allah dai ya biya Bauchi. Ka ga ƙi gudu sa gudu, namijin duniya, tarwatsa taro, amanar mutanen garin Gabas.
Hali namijin duniya. Ka san fa duk garin nan babu wanda nake ji da shi sama da kai.
Ai ko ni kaina babu wanda nake jin daɗin kasancewa da shi a kaf garin nan sama da kai. Domin kuwa ai akwai amana.
A akwai amana. To ya ne daga ina kake haka?
Wai ɗan zagaye kaga na fito shine na hange ka nace ai dole sai na zo na kawo gaisuwa.
A madalla dai. To ina mutumin ne Rabe?
Rabe Romeo? Ai ana can ana ta hauka, wai shi Laure yake so duk rintsi.
Laure? Laure fa kace?
Eh, Laure nake nufi a gidan Malam Kalla.
To ba ni labari. Ita ma dai tana son nashi koko dai haukarsa yake kawai kamar yadda ka ambata?
Ai ko shi kaɗai yake haukarsa domin ba ma ta san yana yi ba. Ai abin ba a cewa komai domin kuwa da ni ne shi wallahi da duk inda na ji labarin ta ba zan ba hanyar ba. Kai idan na ji muryarta ta taho ta nan to ni kuma zan koma can. Kar ba haɗe ba.
To ba ni labari mana, ya wasan ta kaya? Ka ce ta kuikuya masa rashin mutunci kenan shi ma.
Ai wallahi cin mutuncin uwa da uba ta yi masa sai da ta yi masa tatas wankin babban barko.
Tabbas akwai ranar cin dillanci, domin ku ana nan ana nan za a samu wanda za su taka mata birki.
Ai wallahi ni kaina ji ne kamar na nutse domin tozarcin ya yi yawa. Kai ka ce siyo ki ta yi a kasuwa domin ta zage shi.
Ka san fa saboda kyan da take da shi ne take yi wa mutane rashin mutunci.
Ba maganar kyau ne ba shi.
Wannan wani irin rashin hankali ne? Makawon ina ne kai? Kana tafiya baka kallon inda kafar ka yake takawa? A'a. Wannan wani kalan salon rashin mutunci ne wannan. Ka yi min laifi ina magana da kai amma ka mai da ni shashasha? Ko dai kai kurma ne?
Wai kai baki dajen ina ne? Ya za a yi kayi wa mutum laifi sannan kuma ka tsaya kana kallon sa? Ba za ka iya bashi haƙuri ba ne ba, kai dutse ne baka magana?
Ko dai kurma ne?
Kin faɗi gaskiya, kuma na yi imani duk mai hankali da nutsuwa idan har ya ganki a lokaci ɗaya dole ya ɗan zauce ko da na mintuna kaɗan ne. Na tabbata yadda kike da wannan kin haka zuciyarki ma take da kyau. Saboda haka zan yi amfani da wannan damar in maka na in ce ki haƙuri kuma in nemi afu yafiya a gurin ki.
To ai ka riga ka makara. Kuma ina so in sanar da kai wani magana guda ɗaya wanda watakila ka sani ko kuma ka manta. Haƙurin da aka bada shi a lokacin da aka aikata laifi ya fi daɗin ji da kuma saurin yafiya. Amma ko kaɗan kai ban ga alamar nadama a tattare da kai ba.
Ina neman alfarma ga kyakkyawar zuciyarki da ta yafe mini laifin da na aikata wa gangar jikinki, ko da zan samu sukuni na je kwanciya.
Allah sarki, to ai ni ban da masaniyar kana ɗauke da zuciya a cikin gangar jikinka. To idan kuma akwai, bani da haɗi da ita, domin ni gangar jikina kai wa laifi ba zuciyata ba.
Akwai zuciya a gangar jikina, amma ina neman dai ki min wannan alfarmar ki yafe mini, sannan kuma idan kuma ba za ki haƙura ba, ni ki min kuɗin kayan da na ɓata miki. Na tabbata wallahi zan linka miki su sau 5.
Ƙawaye, wataran za ku yi hawaye, ni na san ba ku sani ba. Ku canza halaye, ku gyara halaye, in kun iya ƙarshen ba zai kyau ba. Ita wannan duniyar mai ado da ƙawace, wataran in ta yi maka kyau, wata rana ba za ta yi ba.
Assalamu alaikum.
Ƙawaye.
Musgunawa da takura ba halina ba ne, musamman ma in ya kasance waɗannan wanda mutanen su mata ne, kuma mata kin san su mata suna daraja. Mutum duk girmansa duk tsayinsa in ya zo gaban mace sai ya risina sai kuma ya rage tsayi.
Kai wani irin mara hankali. Wai me yasa samarin zamanin nan kuke tunanin cewa kuɗi zai iya mallaka muku komai? To ina so ka sani, kafin ka kawo lissafin kuɗi cikin rayuwarka, ka dube ni da kyau kaga da wa kake magana.
Ni wallahi abin ma dariya yake bani. Abu sai ka ce a shirin fim. Ko dai kana so ka tabbatar min da zargin da nake yi akan ka tun farkon shigowar mu gurin nan ne?
An kayi da kyau.
Kaga, mu ga gurin nan mun bar maka. Ka ci gaba da zama. In kwana za ka yi ma, bismillah ka kwana. Ka ci abin da za ka ci, ka sha abin da za ka sha. Dan na ga alamun kai mai yunwaci.
Ƙawaye, ƙawaye, ƙawaye.
Ko nawa suke baki a gurin nan? Zan ninka miki shi sau 6 idan har kika gano min wace ce ita, a ina take, ina ne gidansu, sannan kuma da suwa take fita yawo. Kin yi shiru ko kuɗin sun miki kaɗan ne?
Ba shiru na yi ba. Ina tuno komai da ya danganci rayuwa.
Wannan shine dalilin da ya sa na neme ki, dan na daɗe da jin labarin ki, dan na tabbata cewar ke kaɗai za ki yi wannan abu. Wannan shine dalilin da ya sa na neme ki, saboda na daɗe ina jin labarin ki, amma yau ne kaɗai aiki na biyo ta hanyar ki.
Ina da labarin dukkanin wani ko wata mai zuwa wajen nan. Idan kuma ka ga ban sani ba, to sai dai idan yau ta fara zuwa. Kai ko yau ta fara zuwa, ina da tabbacin sai na san wani abu da ya danganci rayuwarta. Ka yi gaskiya, sai dai yau akwai matsala.
Jummai, na fa daɗe ina jin labarin ki, kuma tunda ake ban labarin ki babu wani abin da ya shafi matsala a cikinta. Amma me yasa yau zaki kawo min matsala a cikin labarin ki? Ko dai ta fi ni biya ne, saboda kin san aikin kowa daban-daban ne. Maybe wataƙila ta fi ni kuɗi ko kuma ta fi ni baki kuɗi, shi yasa kika kawo wannan magana.
Ko ɗaya, hasali ma ko maganar fatar baki ba taɓa haɗa ni da su.
To me ce magana?
Marwida kamar fatalwa take, idan tana tafiya babu mai ganin inuwarta. Neman labarinta tamkar neman duhu ne a cikin duhu. Babbar yarinya ce, ba ni da tabbacin mai kuɗi ce ko kuma 'yar mai kuɗi ce. Amma dai a iya sani na babu abin da yake mata tsada komai girmansa. Sannan kuɗi ko mulki ba su isa su sa ta canza ra'ayinta ba. Na san kana da kuɗi, za su yi amfani amma ba yanzu ba.
Me yake nufi da hakan?
Ranar da na fara ganin ka. Wannan dalilin ne yasa na ce kuɗinka ba za su yi maka amfani ba sai dai nan gaba.
Tabbas akwai aiki a gabana. Amma Hajiya Jummai, ina neman gudunmawar ki gaskiya.
Ta ya kenan?
Dan matso ki ci.
Ba damuwa. Na gode sosai. Sai na ji daga gare ki.
Shikenan. In dai wannan ne babu matsala. In dai akwai fetur babu abin da zai
Babu.
Na yi shiri akan wannan gayan sosai kuma ina jin ƙamshin nasara a cikin jikina.
Wannan wani irin rashin hankali. Makawon ina ne kai? Kana tafiya baka kallon inda kafar ka yake takawa? Ko dai kai kurma ne?
Wai kai baki dajen ina ne? Ya za a yi kayi wa mutum laifi sannan kuma ka tsaya kana kallon sa?
Taro nake so in ji, kuma a wannan taron da kayan da na saka a jikina da abin da na hau ba na son wani ya sake ido biyu da su.
Ai idan manyan mata irin ki suna guri, ya kamata a samu sanyawan albarka irin na.
Tabbas masarautar babbar masarauta ce. Masarauta ce wadda ɗan adam kaɗai zai iya shiga ta. Tun daga nesa da na hango ku sai da na ji wani abu a cikin zuciyata. Amma saboda taurin kai irin na ce bari in zo in jarraba sa'ata.
Ka iya tsara zance tamkar wani marubucin littattafan tarihin masarauta.
Ka fita daga ido na ka kiyaye domin ni ba sa ka bace. In ba haka ba duk abin da na yi maka to kai ka jawo kanka.
Wallahi ki aji wannan dogon burin naki a gefe. Kar fa ki manta a cikin ƙauyen nan ne aka haifi iyayenki kuma har aka haife ki ke ma kika zo kike rayuwa, amma shine kike zagin shi.
Shi yasa tun farko nake ce maka ka fita a harkar yarinyar nan, ka fita a harkar ta ba domin ita babu wata rayuwa da take hangowa kanta sai ta bari. Sai ka ce tare da babanta aka tsara fulotan bari.
Wannan ai bakin ciki ne Asabe.
Ni dai zan so a ce ki ƙara ko da mako guda ne kafin nan jikina ya yi ƙarfi sai ki tafi.
Yau nawa ga wata ne?
Talata, Laraba, yau 27 ranka.
27? Ya haka? 27 amma ban fara ganin haraji yana giftawa ba.
Kai wani irin mara hankali. Wai me yasa samarin zamanin nan kuke tunanin cewa kuɗi zai iya mallaka muku komai? To ina so ka sani. Kafin ka kawo lissafin kuɗi cikin rayuwarka ka dube ni da kyau kaga da wa kake magana.
Ni wallahi abin ma dariya yake bani. Abu sai ka ce a shirin fim. Ko dai kana so ka tabbatar min da zargin da nake yi a kanka?
Zan linka miki albashin ki sau 6 idan har kika gano min a ina take, waye ubanta a cikin garin nan, sannan da suwa take fita.
Idan da 'ya'yan banki suna biya maka bukatun ka kai tsaye, to a yanzu abin ya canza. Hello, waye?
Ashe dai ina da kyau.
Kwarai kuwa, kuma sannan kina da jari. Ni dai kawai tsoro na guda ɗaya ne. Kada mu je ki haɗa mana accident akan titi domin wannan fararen kayan da na sa ban shirya wa zuwa asibiti.
Abin da ya sa ka ga ban siya wannan motar ba, saboda irin wannan motocin su ba ɗin su ma wahala yake. Idan ka lura da irin motocin da nake siya, duk motar da zan siya na fi son irin motar da spare part ɗinta ba zai wahala ba.
Yau zan tuka motar aro ta ƙarshe a rayuwata domin ko ni ma zan mallaki ta.